Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim, mai lakar Khadija Abdulwahab. Anti bana so na yi naga mutum cikin halin ciwo, tausayi yake bani. Da tausayi kan Allah ya bata lafiya, ta faɗa. Da amin ya amsa. Fitowa Fatima ta daga kicin, hannunta ɗauke da ɗan madaidaicin tray. Kofi ne ta haɗa ma Aira da kof cake. Wucewa ta yi zuwa bedroom ɗin. Lokacin da ta shiga, samun Aira ta yi har ta fito daga wanka. Aima ta taimaka mata ta saka kayan da ta ɗauko mata, riga da wando ne masu taushi, wandon bai matse ta ba, haka ma rigar kamar oversize ce. Karasowa Fatima ta yi ciki da tray ɗin a hannunta. Akan tebul ɗin da Nures ya ɗora mata abinci jiya ta ɗora tray ɗin. Mug ɗin kofi ta ɗauka ta miƙa ma Aira. "Sister, sha wannan." Kau da kai Aira ta yi tana faɗin, "Na ƙoshi." "A'a, dole ki daure ki sha ko kaɗan ne, kin ga asibiti za ku, da yiwuwar a yi miki allura, kuma kin ga ba a allura ba a ci komai ba," Ammi ta faɗa tana amsar mug ɗin da ke hannun Fatima. Tunda Ammi ta ambaci allura, hankalin Aira ya tashi, ta tsani allura kamar me. Da ƙyar Ammi ta sha kan Aira akan ta ci wani abu, da ƙyar ta samu ta ɗan sha rabin kofi. Cupcake ɗin kuwa ko a baki bata saka shi ba. "Da sauƙi ai tunda kin sha kofi ɗin. Ɗauko mata hijab Aima," Ammi ta faɗa. Buɗewa drop ɗin su Aima ta yi ta ɗauko mata hijab mai ɗan girma. Da taimakon Ammi ta sa hijab ɗin. Kama ta Ammi ta yi ta tashi, tana gaba Ammi na bayan ta, har suka fice daga ɗakin. Bin bayan su Aima ta yi, su kai dama sun gama shirin tafiya school. Nures na ganin Aira ya tashi da sauri ya nufe ta yana ƙara yi mata sannu. "Ka tsaya ya gama duba ta ka dawo da ita gida," Ammi ta faɗa. "To insha Allah, sai kun dawo, Allah ya ƙara sauƙi," Anti Juwairiya ta faɗa. Da amin Nura zai amsa yana kama hanyar ficewa. Aira na bayan shi, da ƙyar take tafiya saboda rashin ƙwarin jiki, har bakin motar shi Ammi ta raka su, sai da ta ga shigar Aira tukun ta koma ciki. Su Fatima ma motar Iliya suka shiga, dama Fatima ta yi mishi magana akan zai kai su makaranta. Kusan a tare motocin suka bar gidan. Nures ya nufi Eko, Iliya kuma ya nufi hanyar makarantar su Fatima. Direbin yake amma hankalin shi na kan Aira, ya zuba mata idanu sannan yake mata har suka iso Eko. A bakin gate ya ci karo da motar Dr. Kabir, shi ma zai shiga, da alama zuwan shi kenan. A parking lot ya fakin, bayan ya gama daidaita fakin da kanshi ya fito ya buɗe ma Aira ta fito daidai lokacin da Kabir ya fito shi da Hidaya. Karasowa Kabir ya yi wurin Nures yana faɗin, "Nures, kai ne a Eko?" ya faɗa yana miƙa ma Nures ɗin hannu don su yi musabaha. Idan shi na kan Aira, gani yake kamar ya santa amma ba zai iya tuna inda ya santa ba. "Wallahi kuwa ni ne, an tashi lafiya?" "Lafiya lau, ya su Ammi?" "Lafiya lau suke." Gaishe da shi Aira ta yi cikin muryar marasa lafiya. Amsa mata yi yana kallon Nures da alamar tambaya. "Aira ce ƙanwar ya Abdallah, ba ta jin daɗi ne na kawo ta wurin ya Shazim," Nures ya faɗa. "Oh Allah sarki, tun ɗazu kallonta kawai nake kamar na santa, ashe ƙanwata ce, ya jikin?" Dr. Kabir ya faɗa. Da sauƙi, ta bashi amsa. "Allah ya ƙara sauƙi." Da amin, Nures ya amsa yana faɗin, "Bari mu shiga ciki. Ya Kabir, ina kwana?" ya faɗa yana kallon Hidaya da ke bayan Dr. Kabir. Da fara'a fuskar ta ta ce, "Lafiya lauya, mai jiki?" "Mai jiki da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." Da amin ya amsa ya wuce. Bin bayan su su ma suka yi cikin hospital ɗin suka shiga. Elevator ɗaya suka shiga da Dr. Kabir. Sai ƙara yi ma Aira sanne yake, haka ma Hidaya. Bayan elevator ɗin ya tsaya daidai floor ɗin da za su sauka, a tare suka fito. Hidaya office ɗin su ta nufa, Dr. Kabir kuwa raka Nures da Aira office ɗin Shazim yayi. A bakin ƙofar office ɗin suka tsaya, Nures ne yayi knocking, daga ciki aka ba su izinin shiga. Tura ƙofar yayi ya shiga, Aira na bayan shi yayin da Kabir ke bayanta. Zaune yake kan swivel chairs, uban files ɗin patient ne a gaban shi yana aikin dubawa. Dagowa yayi yana cire glass ɗin da ke fuskar shi. Ciki suka ƙarasa wuri Nures ya nuna ma Aira kan sofa ya ce ta zauna. Ƙarasawa ta yi kan sofar ta zauna tana jingina. Zama Nures zai yi kan kujera da ke gaban desk ɗin Shazim. Kabir kuma miƙa ma Shazim hannu ya suka gaisa, sannan ya fice ya ƙara yi ma Aira ya jiki. "Sannu da aiki yaya," Nures ya faɗa. "Yawa," Shazim ya ce fuskar nan a ɗaure, shi a dole an takura mishi, bai ji daɗin da Ami ta ce dole sai shi zai duba Aira ba, dan me ba za a kai ta Abnur ba. Wata 'yar ƙaramar fefa ya jawo kamar ta jota ya ɗauki pen. Kallon Nures zai yana faɗin, "Me ke damunta?" "Gaskiya ban sani ba takamaimai, amma dai jiya ta ce zazzaɓi ne da ciwon kai," Nures zai faɗa yana kallon ta. Ɗaga mishi kai ta alamar e. Muryar Shazim suka ji yana faɗin, "Ina da abin yi a gabana, buɗe baki zaki ki magana," ya faɗa ba tare da ya kalli ko da inda take ba. A hankali ta ce, "Kaina ke ciwo da zazzaɓi, sai juwa da nake gani yanzu." Jinjina kai kawai Shazim ya yi, sannan ya yi ɗan rubuce-rubuce. "Amshi nan, tashi ku je lab a yi mata wannan test ɗin." Da to Nures ya amsa yana tashi. Kallon Aira yayi ya ce, "Tashi mu je." Tashi ta shiga ƙoƙarin yi amma sam ta kasa saboda wani jiri da take ji yanzu. Da ƙyar ta samu ta tashi, amma ko Ko ɗaga ƙafarta ba ta yi ba, jiri ya ɗibe ta ta koma kan sofa. Da sauri Nura zai nufe ta yana faɗin, "Sannu yaya, ina jin fa ba za ta iya tashi ba." Wayar landline Shazim ya jawo ya yi dialing number ba tare da ya kalle su ba. Wanda ya kira na picking. Ba tare da ya amsa gaisuwar da yake mishi ba ya ce ya same shi a office. Haka kawai ya ce ya maida landline ɗin ya ajiye. Kallon Nures da ke tsugunne gaban Aira sai zuba mata sanni yake yana faɗin, "Tashi ka wuce wurin aiki." Nures kamar zai yi kuka ya kalli Shazim yana faɗin, "Ammi fa cewa ta na jira ka duba ta na maida ta gida." Banza Shazim yayi da shi, bai sake ce mishi komai ba. Bayan kamar minti 2 aka yi knocking ƙofar ofis ɗin. Izinin shigowa Shazim ya ba da. A hankali Hidaya ta turo ƙofar ofis ɗin ta shigo. Karasawa ta yi inda Shazim yake, gaishe da shi ta fara kafin ta ce, "Dakta, gani." Takardar da ke hannun shi ya miƙa mata, hannu ta sa ta amsa. Duba ta yi sai da ta gama karantawa sannan ta nufi Aira tana faɗin, "Sannu ko, tashi mu je," ta faɗa tana kama hannun Aira don ta taimaka mata ta tashi. Girgiza mata kai Aira ta tana sa hannu ta toshe bakinta. "Yi haƙuri ki daure mu je." Girgiza mata kai Aira ta sake yi. Amai ne ya taso mata, tana son ta ce za ta yi amma ta kasa faɗa. Gashi Hidaya ba ta fahimci me take nufi ba, sai kama ta take tana mata sannu. Ƙarshe dai aman ya zo mata dab, da sauri ta ture Hidaya gefe, sai ga amai nan ta durƙushe ƙasa sai kwarara shi take. Gaba ɗaya kofin da ta sha sai da ta amayar da shi. Ta hijab ɗin jikinta duk ya ɓaci da aman. Rintsa ido Shazim ya yi, idan da abin da ya tsana a duniya a rayuwar shi bai wuce amai ba. Ya tsana a kawo mishi patient na amai, kowane irin ciwo ne ke damun shi ba zai duba shi ba muddin yana amai. Wani mummunan faɗuwa gaban Hidaya da Nures suka yi ji kake daram dam. Hankalinsu yayi matuƙar tashi, sun san yau mai raba da Shazim da Aira sai Allah. Murya na rawa Nures ya ce, "Dan Allah ya kai haƙuri, ba da gangan ta yi ba. Please sister, ki kira cleaners su gyara." Kasa ƙara sa Nures yayi saboda wani ɗan iskan kallo da Shazim yayi mishi. Tashi Shazim ɗin yayi da sauri, Nures ya tashi yana faɗin, "Dan Allah ya kai haƙuri, kar ka yi mata komai." Nures ya faɗa yana haɗa hannuwan shi alamar roƙo, dan ya san wannan tashin da Shazim yayi zai wuya bai ɗauke Aira da maruka ba. Sai ba shi haƙuri Nures yake, maimakon ya nufi inda Aira take sai ma kama hanyar fita da yayi yana tsaki. Ajiyar zuciya gaba ɗayansu suka sauke banda Aira da ke kwance ƙasa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Kallon Hidaya Nures ya ce, "Please sister, kira cleaners ɗin kafin ya dawo." Da ta amsa tana nufan landline ɗin da ke kan desk ɗin. Number cleaners ɗin ta yi dialing, suna picking ta sanar da su cewa Shazim ne ke neman su. Ta kuma sanar da su abin da za su yi, sannan ta ajiye wayar tana faɗin, "Ga su nan zuwa." Jinjina mata kai Nura zai yana matsawa kusa da Aira ya shiga yi mata sannu. Bayan kamar minti 3 aka yi knocking ɗin ƙofar shigowa aka shigo. Turo ƙofar cleaners ɗin suka yi, hannunsu ɗauke da kayan aikin su. Kama Aira ta tashi don su samu damar gyara wurin. "Ko za ki taimaka mata ta kuskure bakinta? Kuma na ga kamar hijab ɗin jikinta ma ya ɓaci." Da to Hidaya ta amsa tana kama Aira suka nufi toilet ɗin Shazim da ke office ɗin. Fita Nures da yi daga office ɗin don ya ƙara ba Shazim haƙuri. Yana fita office ɗin Dr. Kabir ya nufa, ya san ba zai wuce can Shazim ya tafi ba. Turo ƙofar office ɗin yayi ya shiga, bakin shi ɗauke da sallama. Dr. Kabir na zaune kan kujerar shi yayin da Shazim ke zaune kan sofa, idanun shi a limshe kamar mai yin bacci. Dr. Kabir ne ya amsa ma Nures sallamar da yayi ciki. Nures ɗin ya ƙarasa har inda Shazim yake zama, yayi kusa da shi yana faɗin, "Yaya, ka yi haƙuri, ka je ka duba ta." Banza Shazim yayi kamar bai san da zaman Nures ba a kusa da shi ba. Sake bashi haƙuri still bai tanka mishi ba, babu alamun ma zai tanka mishi. Dr. Kabir ne ya ce, "Nures, wai lafiya? Me ke damun shi ne? Tun da ya shigo nake mishi magana yayi banza da ni. Ka san halin yayan naka. Wallahi Aira ce ta mishi amai a office, ka san baya so." Aman da Nures ya faɗa ne yasa Shazim ya sake rantsa ido, ko kalmar aman baya son ana faɗa, bare ya ga aman da idon shi. Tsaki Dr. Kabir yayi yana faɗin, "Ni wallahi na rasa gane halinka Shazim, wai kai da kake likita kana kyamar amai, in ga wanda ba likita ba fa." Harara Shazim ya dalla ma Dr. Kabir, shi ma martanin harara ya maida mishi yana faɗin, "Ai gaskiya ce na faɗa. Ai haƙuri yaya." Nures ya sake faɗa. "Nures," Shazim ya kira sunan shi ba tare da ya sake buɗe idanun shi ba. "Na'am yaya," Nures ya amsa yana mai da hankalin shi kan Shazim ɗin. "Tashi ka tafi wurin aikinka." "Yaya, ammi." Bai ƙarasa ba Shazim ɗin ya daka mishi tsawa, fuskar shi babu alamun wasa ya ce, "Ka tafi na ce tun kafin ranka ya ɓaci." Tashi Nures ɗin yayi ba dan ran shi ya so ba, kama hanyar fita yayi har ya kama landline ɗin ƙofa sai kuma ya juyo, "Yaya, Aira fa?" Harara Shazim ɗin ya watsa mishi, hakan yasa ya buɗe ƙofar ya fice ofis ɗin Shazim ɗin ya koma. Lokacin da ya shiga har cleaners ɗin sun gyara ofis kamar wani abu bai faru a cikin shi ba. Sun fice. Duba ya ga Aira da Hidaya ba sa nan, tunanin shi ko suna toilet ne yasa shi ƙarasawa bakin ƙofar toilet ɗin yayi knocking. Shiru, babu alamun mutum na ciki. Tunani ya fara ko Hidaya ta tafi da ita lab, hakan yasa shi fita ya nufi lab ɗin. A nan kuwa ya same su har an yi ma Aira test ɗin, sun zauna zaman jiran result. Hidaya na ganin shi ta sakar mishi murmushi tana faɗin, "Hala ka duba baka gan mu ba ne? Bayan ka fita ne na kira Sister Maryam ta taimaka min muka kawo ta lab ɗin dan a samu a yi mata test ɗin." "Okay, sun yi mata test ɗin?" "Eh, sun yi." "Okay, me ke damun ta suka ce?" "Sai result ya fito tukun." "Okay," ya faɗa yana ƙarasawa kusa da Aira. In a cool voice ya ce, "Ya jikin, da sauƙi ko?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. "Allah ya ƙara sauƙi. Ni yanzu office zan tafi, amma zuwa anjima zan dawo. Na san time duk wani abu Da za a yi miki an gama. Sai a sannan Ayar ta buɗe baki, muryar ta ba ta wani fita sosai, ta ce, "Please ya Nur, kar ka tafi ka bar ni." Ƙasa ƙasa da murya ya sake yi yana faɗin, "Dole na tafi Aira, ya Shazim ne ya ce na tafi. Idan ya same ni a nan ɓata min rai zai yi. Kar ki damu, ba jimawa zan yi ba, zan dawo." Haka nan ba dan taso ba ta ce, "To ka dawo da wuri." "Kar ki damu, da wuri zan dawo," ya faɗa yana kama hanyar fita. Yana fita lab ɗin sai da ya sake leƙa ofis ɗin Shazim, samun shi yayi ya dawo. "Sai na dawo," kawai ya ce mishi, ya fice zuwa parking lot. Motar shi ya nufa ya shiga, key yayi mata ya fice daga Eko. Wayar shi ta haururi, hannu ya sa ya ciro daga aljihun shi, duba sunan mai kiran ya, Ami ce. Picking call ɗin yayi yana sa wayar a handsfree yadda zai ji abin da za ta ce da kyau. "Hello Ami, wai lafiya tun da kuka tafi babu wanda ya kira ni ya sanar da ni abin da ke faruwa?" Ami ta faɗa. "Bari na sai na isa ofis tukunna kira ki." "Ban gane sai ka isa ofis ba, ina Aira take?" Ami ta tambaya. "Tana can, na baro ta." "Ban gane ka baro ta ba, akan wani dalili zaka bar ta can, kai da na ce ka jira a gama mata duk abin da za a yi mata ka dawo?" "Ya Shazim ne ya ce na tafi." "Okay, yanzu ya jikin nata? Ya faɗa maka abin da ke damunta?" "A'a, na dai baro suna lab za a yi mata test." "Okay, Allah ya bata lafiya, bari na kira Shazim ɗin na tambaye shi," Ammi ta faɗa tana yin rejecting kiran. Shi ma ajiye wayar yayi a gefen shi yana faɗin, "Allah ya baki lafiya sister." "Amin." Fina kuwa lokacin da ta shige ɗaki bayan Anti Juwairiya ta kore ta a kicin, tana shiga wayarta ta ɗauka ta kira Anti Uwani, tana picking babu ko sallama ta ce, "Anti, akwai matsala," ta faɗa cikin tashin hankali. Ba ita da ta faɗi matsalar ba, hatta Anti Uwani da ta ce mata haka sai da hankalinta ya tashi. Ta ce, "Lafiya Fina, wata irin matsala kike magana?" "Anti, akwai matsala akan aikin mu, yana shirin lalacewa." Tsawa Anti Uwani ta daka mata tana faɗin, "Ban gane me kike nufi ba, yanzu kina nufin duk wahalar da muka yi ta tashi a banza? Amma ke kuwa an yi shashashar yarinya," Anti Uwani ta faɗa. "Dan Allah ki yi haƙuri, ba laifi na ba ne." "Laifin uban waye idan ba naki ba? Wallahi kar ki kuskura inna ta ji wannan maganar, kin ji na faɗa miki." "Anti, ki saurare ni, ba wai ya lalace gaba ɗaya ba ne, yana shirin lalacewa nake nufi. Ko ma dai menene, bana son jin kalmar matsala don ranki ne zai ɓaci." "Anti, ba fa laifi na ba ne, ki tsaya ki saurare ni, na yi miki bayani." "Ina saurare ki, wace matsala kike nufi?" "Yauwa anti, dama na manta ban faɗa miki ba, wannan kanwar amince ta zo ita da mahaifiyarta tun jiya, ta hana ni sakat a cikin gidan. Yanzu da safe saura kiris ya rage ta kama ni a kicin ina zuba wannan maganin, Allah ne ya kiyaye bata kama ni ba." "Wai kina nufin Juwairiya?" "Eh ita, tunda dai bata kama ki ba ai da sauƙi." "Haka ne anti, sai dai kuma ta yi min iyaka da shiga kicin din, kin san halinta anti. Amma dai Juwairiya an yi yar banzar mata, daga zuwanta kuma ina ruwanta da ke banda bata da mutunci? Ni ma dai abin da na gani kenan, wallahi ɗazu kamar za ta rufe ni da duka har da yar kwallata. Kar ki damu, na san meye maganinta, in ta san wata ai bata san wata ba. Ke dai ki ci gaba da ƙoƙari wajen aiwatar da shirin mu, kin ji?" "Insha Allah anti, amma ya zan yi dan ta hana ni shiga kicin?" "Kar ki damu, duk da ta hana ki a haka zaki riƙa samun sa'a kina fakai idan ta kina shiga." "To shikenan anti, wallahi har na ji daɗi, kar ki damu, sai an jima," Fina ta faɗa tana rejecting kiran. Murmushi ta tana faɗin, "Shi yasa nake ƙara ƙaunar ki antina." A can asibiti kuwa Aira suna nan zaune a lab ita da Hidaya suna jiran result. Hidaya sai sannu take mata, yanzu har da Maryam a lab ɗin. Sun ɗan jima a lab ɗin, Aira har ta gaji, bacci ya soma ɗaukar ta. Ta kwantar da kanta saman kafaɗar Hidaya. Dakta da ya yi mata test ne ya nufo inda suke da takardar result ɗin. Hidaya ya miƙawa yana faɗin, "Sister, ga result." Hannu Hidaya ta sa ta amsa tana faɗin, "Yauwa dakta, amma fa mun jima da yawa." "Yanayin test ɗin ne da dakta ya sa a yi mata ne ya sa dole ya ɗauki lokaci." "Okay, bari mu koma," Hidaya ta faɗa tana miƙewa tsaye. Ita da Maryam suka taimaka ma Aira suka fice daga lab ɗin zuwa ofis ɗin Shazim. Tura ƙofar ofis ɗin suka yi bayan sun yi knocking an ba su izinin shiga. Zaune suka samu Shazim kan kujera. Karasawa suka yi ciki har kan sofa suka kai Aira ta zauna saman Hidaya ta dawo wurin Shazim. Result ɗin ta miƙa mishi, amsa yayi ya duba abin da ke ciki. Bayan ya gama karanta result ya ɗauki pen ya yi rubutu a wata fefa ya miƙa wa Hidaya ya ce ta je pharmacy ta kawo mishi magunguna da ya rubuta. Amsa ta yi tana faɗin "Okay", ta fice bin bayan ta Maryam ta yi zuwa pharmacy ɗin. Shazim files ɗin da ke gabansa ya ci gaba da dubawa. Aira kam ta lafiya saman sofa, idanunta a limshe kamar mai yin bacci. Bayan kamar minti 5 sai ga Hidaya ta dawo ofis ɗin, hannunta ɗauke da leda yar madaidaiciya. Miƙa Shazim ta yi tana faɗin, "Dakta, gashi." Amsa yayi yana jinjina mata kai. Buɗe ledar yayi ya duba kayan da ke ciki, sai da ya tabbatar komai da ya rubuta an saka mishi sannan ya ce, "Thanks." Murmushi ne ya bayyana a fuskar Hidaya, ta ji daɗin gode matan da yayi, abin da bai taɓa yi mata ba kenan. Kallon Aira ta yi tana faɗin, "Sister, Allah ya baki lafiya." Ta faɗin hakan tana kama hanya ta fice daga ofis ɗin. Shazim ya kai akalla a minti 5 bai ko kalli inda Aira take ba, bare ta sa ran zai bata magani ne ko zai faɗa mata abin da ke damunta. Kamar bai san da zamanta a ofis ɗin ba. Sai da ya ɗauki lokaci tukun ya taso daga mazaunin shi ya nufi sofa da take zaune. Baiwar Allah tuni bacci yayi awon gaba da ita a zaune. Zama yayi kan tebul ɗin da ke kusa da sofar yana karanta. Magana ya fara mata, muryar shi babu alamun wasa, ya ce, "Ke tashi." Shiru, babu alamun za ta motsa. Sake tashin ta yayi amma ko motsi bata yi ba. Dafe kan shi yayi A cikin zuciyar shi yana faɗin, "Ya salam Ammi, kin haɗa ni da aiki." Hannun sofa ya shiga bubbugawa, sai da ƙyar ta buɗe ido, a hankali ta sauke kan fuskar shi da ke ɗaure ta mau, babu alamun wasa a cikin ta. Ganin ta tashi ne ya sa shi buɗe ledar da Hidaya ta kawo mishi. Allurai ne ya fiddo har guda biyu, sai kanula da alama sai an yi mata ƙarin wani abin ruwa ko jini. Tun da ya fito da alluran nan Aira ta yi arba da su, gaban ta yi wani mummunan faɗuwa, ji kake dam. Zaro ido ta shiga yi, sai ta kalli alluran sai ta kalle shi. Idan da abin da bata so a rayuwarta to allura ne. Ta tsani rashin lafiya ya kama ta a ce za a yi mata allura. Haka ne ma yasa Abdallah ya tsani a ce wani bayi da lafiya a cikin su ita da Aima, saboda famar da yake sha da su wurin yin allura. Baiwa Allah sai zaro ido take tana haɗiyar yawo. Shi kuwa oga aikin da ke gabansa na haɗa allurar kawai yake, dan duk wannan zara idon da take bai ma san tana yi ba. Yana gama haɗa allurar ya kalle ta, fuskar shi babu alamun wasa, ya ce, "Ba na hannunki," ya faɗa yana gyara allurar da ke hannun shi. Makale mishi kafaɗa ta yi alamar wata ƙaramar yarinya, sai ga hawaye shar na bin kumatunta. Cikin murya kuka ta ce, "Dan Allah ya Shazim, kar ka yi min allura, ka bani magani kawai." Harara ya dalla mata yana faɗin, "Wasa nake da ke ne?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Hawayen da ke zuba daga idanta na sake zubowa, ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na son allura." "Ina ruwana da baki so, gara ma tun wuri ki bani hannunki kafin ranki ya ɓaci." "Dan Allah ya Shazim, ba dan ni ba, ka bani magani kawai." "Ban yi niyya ba, allura na niyyar yi miki," ya ɓata amsa, fuskar shi a ɗaure babu alamun wasa a maganar shi. "Dan Allah to ni ka bani." Ɗaure fuska yayi fiye da ɗazu ya ce, "Bana son yawan magana, ki bani hannunki na ce." Fashe mishi tai da kuka mai sauti kamar wata yarinyar goyi. Hawaye wani na korar wani, duk ta bi ta kankame jikinta, sai kuka take kamar wacce za a kashe. Zuba mata ido kawai Shazim ya yana kallon ta, dan shi bai taɓa ganin wannan ikon Allah ba. Bai san akwai masu tsoron allura kamar haka a dan shi ba kasafai ya cika yin allura ba. Zuba mata ido yayi sai da ta ci kukanta mai isarta ta gama tukun ya ce, "Kin gama kukan?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a kamar wata yarinya, abin ma soyayya bashi dariya. Gani yayi idan ba lallashin ta yayi ba, ba za ta bata mishi lokaci ne kawai. Hakan ya sa shi cewa, "Kukan ya isa haka, idan ba so kike na yi miki allura bari na sa miki kanula sai na yi miki allura a jikinta," ya faɗa yana ɗaukar kanula ya ɓare. "Ni ko kanula bana so, ita ma zafi ne da ita." Ɗan zaro ido yayi yana kallon ta ya ce, "To ya kike so a yi kenan?" "Ka bani magani kawai." "Ni bana bada magani." "Dan Allah to ni ka bani." Tashi yayi daga inda yake ya koma mazaunin shi, ganin dai da gaske dai bata mishi lokaci za ta yi. Rigar suit ɗin shi ya cire ya ɗaura ta saman kujerar da yake zaune, ya rage daga shi slip button. Zama yayi ya ci gaba da aikin da ke gaban shi. Ajiyar zuciya Aira ta sauke ganin ya rabu da ita ya koma kan aikin shi. Lumshe idanuwanta ta yi, dama baccin da ta fara ba wai ya ishe ta ba ne, bata kuwa jima da rufe idanunta ba bacci yayi awon gaba da ita. Sai da ya tabbatar da baccin ta yayi nisa tukun ya taso daga mazaunin shi ya dawo kusa da ita akan sofa da take zaune ya zauna. Kanula da ke kan tebul ya ɗauka hannunta ya kama ya daidaita kanula ya tsira mata. Azabar zafin da ta ji ne cikin baccin ya sa ta farkawa tana kuka tana faɗin, "Wayyo Allah hannuna, na ce dan Allah ya Shazim kar ka yi min allura." Sai sambatu take tana fusge-fusge tana neman karya allurar kanula a jikinta. Rike hannunta yi sosai, riko ba na wasa ba, cikin kakkausan murya ya ce, "Ke baki da hankali ne wai zaki tsaya ko sai ranki ya ɓaci?" Jin yadda yayi magana cikin fushi yasa ta dawowa cikin hayyacinta ta nutsuwa. Rintsa idanuwanta ta yi, hawaye na bin kumatunta. Zuba mata ido yi yana kallon yadda hawaye ke gudu a saman kumatunta. Samun kanshi yayi da shagala da kallonta har ma ya manta da abin da yake, ya bar mata allura a jiki. Ita kuwa Aira sai kuka take, jin shirin yayi yawa ne yasa ta cewa, "Dan Allah ya Shazim ka cire min allura da zafi." Sai a lokacin ne ya dawo cikin hayyacin shi da sauri ya ce, "Ban gama miki ba ne," ya faɗi hakan yana ɗura allurar da zai yi mata. Bayan ya gama yi mata allurar ya ce, "Zan sa miki drip saboda rashin ƙarfin jikinki, tashi ga bed can ki kwanta," ya faɗa yana nuna mata gadon marasa lafiyar da ke ofis ɗin. "Dan Allah ka bar shi tunda ka yi min allura." Normal silent. Wani sabon kukan ta nemi ta samu shi, amma ganin ya ɗaure mata fuska babu alamun wasa ne yasa ta shanye kukan nata, sai kifi-kifi take mishi da idanuwa. "Tashi na ce," ya faɗa yana tashi daga kan sofa ya nufi bed ɗin, dan dole ta tashi ta bayan shi har bed ɗin ta kwanta. Zama yayi kan wata chairs da ke ajiye bakin bed ɗin, drip ɗin ya mata. Rintsa ido ta yi saboda kanula ta dame ta, tunda take ba a taɓa yi mata ƙarin wani abu ba sai yau. Tun tana yan rintse rintsan ido har bacci yayi awon gaba da ita saboda alluran da ya yi mata. Har time ɗin hawayen fuskarta ba su daina zubowa ba, haka nan ya samu kanshi da zuba ma fuskarta ido kamar wani mai son ganin wani abu a fuskarta. Sai wani lumshe ido yake yana buɗewa, sai da ya gama ƙare mata kallo tas tukun ya tashi daga kujerar ya koma mazaunin shi. Ammi fitowa ta yi daga bedroom ɗinta, hannunta riƙe da wayarta, kicin ta nufa. A nan ta samu Anti Juwairiya da Safa. "Wai ni kam ina Fina take ne?" Ammi ta faɗa tana ƙarasawa cikin kicin ɗin. "Tana ɗaki," Safa ta bata amsa. "Lafiya take kuwa?" "Ban sani ba, tun dai jiya rabon da na Ganta, Safa ta faɗa. Juyawa Ammi tai tana faɗin, "Bari na je na duba ta." Ficewa ta yi daga kicin ɗin. Dafe kai Anti Juwairiya ta yi tana faɗin, "Na rasa uwar mai yarinyar nan take ɗauka a gidan nan da har yaya ta zuba mata ido tana kallon ta." Ta kai ƙarshen maganar haɗi da jan tsaki. Ammi na fita daga kicin, bedroom ɗin Fina ta nufa. Kwance ta same ta kan gado, sai sharar bacci take, duk ta bi ta toshe kunnuwanta da earphone. Girgiza kai Ammi tai tana faɗin, "Fina, lafiya kike kuwa bacci a wannan lokacin?" Ammi ta faɗa yayin da take ƙarasawa bakin gadon. Bubbuga kafaɗar Fina ta shiga yi tana faɗin, "Lafiya kike wai?" Mutsu mutsun tashi Fina ta shiga yi, can ta buɗe idanuwanta kan fuskar Ammi. Cikin muryar bacci ta ce, "Ammi ce?" "Eh, ni ce. Lafiya kike bacci a wannan lokacin kuma duk kin bi kin toshe kunne?" "Lafiya lau," Ammi ta bata amsa. "Me yasa baki shiga kicin ba bayan kin san na ce ki riƙa shiga dan ki iya wasu abubuwan?" "Naga Anti Juwairiya na nan ne shi yasa." "Idan tana nan fa sai me? Ki yi sauri ki fito, ina jiran ki," Ammi ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Binta da kallo Fina ta yi sai da ta ga ficewar ta tukunta ce, "Ni fa wallahi Ammi kin takura min," ta faɗa tana tashi daga kan gadon, sai wani turo baki take. Ficewa ta yi daga ɗakin zuwa kicin ɗin, da sallama a bakinta ta shiga kicin ɗin. Safa da Ammi ne kawai suka amsa mata sallamar da ta yi, amma Anti Juwairiya ko kallon inda take bata yi ba. Daga ƙarshe ma fita ta yi ta bar musu kicin ɗin. Bin bayan ta Ammi ta yi tana ce ma Fina su ci gaba da ita da Safa, tana zuwa. Bata samu Anti Juwairiya a falo ba, hakan yasa ta nufi ɗakin da ta sauka. Tana shiga ta same ta tana shirin shiga toilet. Juyawa ta yi tana kallon Ammin da ke tsaye bakin ƙofa. "Yayi lafiya?" Anti Juwairiya ta tambaya. "Juwairiya, bana son abin da kike ma Fina a gidan nan." "Ni kuma me na yi mata?" "Ɗazu kukan da na ji tana yi na san saboda ke ne, yanzu ta ki fitowa ne saboda ke. Dan Juwairiya, ki bar yarinyar nan ta sake, tun jiya kike takura mata, bana jin daɗin haka." "Yaya, ba wai baki fahimce ni ba ne, amma ni babu abin da na yi mata." "Shikenan, ni dai dan Allah ki sakar mata fuska kamar sauran." Shikenan, abin da Anti Juwairiya kawai ta ce kenan. Ta buɗe ƙofar banɗaki ta shige. Fitar Ami ta yi, ita ma ta koma kicin ɗin wurin su Safa. Dadi zaune yake akan ergonomic chair a office ɗin shi, wayar landline ce kare a kunnen shi, wayar shi kuma da ke kan table ta soma rudi. Da sauri ya ce, "Okay, zan neme ka zuwa anjima, zan ɗan ansa wani kira ne." Yana gama faɗa ya maida landline ɗin ya ajiye. Da sauri ya ɗauki wayar shi bayan ya duba mai kiran nashi. Cikin girmamawa yake gaishe da wanda yake kiran shi. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Tun ɗazu nake kiran ka amma ba ta zuwa." Cikin izza da dattako mutumin da suke waya ya ce, "Ina hanya ne shi yasa baka same ni ba." Murmushi Daɗi yayi yana faɗin, "Allah sarki, ka ce yau muna da babban bako, Allah ya kawo ka lafiya." "Amin," ya amsa mishi a taƙaice. "Ya maganar kaya?" mutumin ya tambaya. "Tana nan, kana buƙatar su ne?" "Ƙwarai kuwa." "Okay, kamar yaushe kenan kake buƙatar su?" Daɗi ya tambaya. "Zan yi magana lokacin da nake buƙata, na tambaya ne dan na ji akwai." "Akwai kaya, zaka iya samun duk adadin da kake buƙata a koda yaushe." "Shikenan, na ji daɗin jin haka, sai na ƙara su," mutumin ya faɗa yana rejecting kiran. Ajiye wayar Daɗi yayi yana sakin side smile, can kuma ya ɗauki landline yayi dialing wasu namba ya kira. Tun kiran na ringing har ya tsinke ba a yi picking ba. Sake kira yayi, shi ma har ya katse ba a ɗaga ba. Ajiye wayar yayi yana jan tsaki. Wasu numbers ɗin yayi dialing, bugu biyu wanda ya kira yayi picking, ko sallamar da yake mishi bai amsa ba. Ya ce, "Office ɗin Lukman nake so ka je ka ce mishi ya zo, ina son ganin shi." Yana gama faɗa yayi rejecting kiran yana jiran shigowar Lukman. Zaune yake kan leather chairs yayin da sakatare ɗinsa ke zaune saman laps ɗin shi, hannunta na kan fuskar shi tana aikin shafawa. In a cool voice ta ce, "Yallaɓai, wai me yasa yanzu ba ka son kawo min ziyara masauki na?" Dan nisawa yayi yana faɗin, "Idan ba a office ba, ba ni da time ɗin ganin ki ne." Bata fuska tai tana faɗin, "Kana nufin ba ka da lokaci na saboda ka samu wacce tafi ni ko? Ni ban ce miki ba ni da lokacin ki ba, kawai dai ba ni da time ne idan ba a office ba. Amma ai ka samu wacce kake ganin tafi ni." "Waye ce miki haka? Ni ba ni da wata wacce tafi ki, ke ce dai kike ganin haka. Bayan na ji labarin aure zaka yi ko shi ma ni ke tunanin haka." "Eh, tabbas zan yi aure, kuma ba wai hakan na nufin za mu rabu ba ne. Ko na yi aure babu abin da zai canja." Wani ɗan iska kan kallo ta shiga bin shi da shi. "Lafiya kike min wannan kallon, ko so kike idan mun yi aure na rabu da ke?" Tsaki ta ja tana sauka daga kan cinyar shi ta kama hanya za ta fice. Da sauri shi ma ya tashi daga kan kujerar ya damƙo damtsen hannunta yana faɗin, "Ban gane wannan canzawar da kika yi ba. Kawai dan na ce zan yi aure? Ke ma kin san ba zan taɓa tabbata haka ba. Ke ma na san ba za ki tabbata haka ba, dole za ki aure wata rana." Juyowa ta yi tana kallon shi da idanuwanta da suka kaɗa suka yi jawur ta ce, "Ka ma raina min wayo wallahi, kai da kana da tunanin ka ci bulus kenan. Ina ji ina gani za ka je ka yi aure saboda ka ɗauke ni wacce bata san ciwon kanta ba ko?" Tun ta fara magana ya kafe ta da idanuwa.
Yana kallonta. Mamaki ne duk ya bi ya kashe shi, wai ita ce har ta samun ƙwarin gwiwar gaya mishi magana yadda ranta ya so. Idan ma bacci kake, gara ma tun wuri ka farka. Idan har ka auri wata ƴa mace a duniyan nan, to sai dai bayan raina, amma da raina baka isa ka auri wata. Kasa ƙarasa magana ta yi saboda saukar zafafan maruka da ta ji har sau biyu a kumatunta. Dafe kumatunta ta yi tana faɗin, "Ni kamara na mare ki, ko za ki rama ni?" Girgiza mishi kai ta yi tana faɗin, "Ba zan rama ba, amma ka sani sai ka yi da ka sanin marina da kai. Ki je duk abin da kika ga dama ki, amma ki sani wannan shine babban kuskuren da zaki a rayuwarki. Kashe ni zaka yi?" Ta faɗa tana nuna kanta da hannu. Juyawa ya koma wurin zaman shi, biyo bayan shi ta yi tana faɗin, "Magana nake maka, ka yi min shiru." "Get out," ya ce yana nuna mata hanyar fita. Kin fita ta yi, tsawa ya daka mata yana sake nuna mata hanyar fita. "Fita na ce, ki bani wuri kafin na yi miki abin da zaki yi da kin sanin sani na a rayuwarki. Babe, babe, lafiya kika zuba min idanu kina kallo na? So kike idan na yi aure mu rabu?" Shiru bata ce mishi ƙala ba, ta zuba mishi ido tana kallon shi. Duk wannan maganganun da suke yi cikin tunaninta ne. Ganin dai da gaske bata a tare da shi, ta lula duniyar tunani ne yasa shi shafa fuskarta yana faɗin, "Wai wannan kallon na menene?" Sai a lokacin ta dawo cikin hayyacinta, murmushi ta ƙaƙalo tana faɗin, "Ba komai, kai ma ka san ba zan iya rabuwa da kai ba, ko da a ce ka yi aure muna nan tare." Hancinta ya ja yana faɗin, "Ai na yi tunanin ba za ki iya rayuwa da ni ba bayan na yi aure." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.